Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan mutumin da ka san shi da karamci da kyauta, idan ya ce zai maka kyauta na ban mamaki, lallai zuciyarka takan ɗarsasu akan wannan kyauta, ba ƙarami ba ne. Idan kuma ya ɓoye kyautan zuwa sanda zai baka, zuciyanka takan yi shauƙi wurin ganin matsayin wannan kyauta. To abin da ya fi wannan shine Allah Subhanahu wa Ta'ala ya alkawarin cewa zai ba da wani gwaggwaɓan ladan da ba wanda ya san iyakansa ga mutumin da yake sallan dare, domin ya shaidi masu sallan dare da suna nisantan shimfiɗinsu, kuma yi alkawarin ina ma da sun san kyautan da ya ɓoye musu, dan ya ce ta tajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. A gaba ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Idan Allah ya ce ina ma da rai ta san abin da ya ɓoye mata na sanyin ido, kai ka san wannan kyauta, kar ka tambayi girmansa da darajansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da iso garin Madina, daga cikin albishir ko kira da yama mutane, ya ce da su: wasallu bil laili wan nasi niyamun tadkhulul jannata bisalam. Ku rinka yin sallah a cikin dare lokacin da mutane suke bacci, suna jin daɗin bacci, ku tashi ku gana da Allah, da sannan alƙiyama za ku tsere masa annunku ku shiga aljanna cikin aminci. Dan uwa, ka rinka ƙoƙarin sallan dare, zaka ga alkhairin duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.